Annabi alaihi salamu na farko shine fa kowa a gurin Allah. Allah zai sanar da shi cewa kar ka tafi, ba za su baka ba, amma Allah ya shiru bai gaya masa ba. Shine darasin da za mu fara. Bai gaya masa cewa ba za a baka ba, Allah ya san ba za a bashi, sai shiru ya ƙyale shi. Da ya je mutan Maka, farko Maka garinsu ne, Allah aka ce ba zai shiga ba. Na uku, mutan Maka ‘yan uwansa ne. Na huɗu, zuwansa nan gaba ba a yi ba sai da sharaɗai kuma mai cike da zalunci, ya haƙura. So da ka kishi da abubuwa da damuwa tana cikin wannan abin da ya faru a Hudaybiya, tana ciki. To wanda abin da nake so Muhammad kawo, a mun je gurin lokacin da aka yi, muka je inda aka yi sulhu Hudaybiya din, shi da ke son nuna.
Hazreti Osman şöyle buyurdu. Muhammed Mustafa ve ashab-ı kiram bu Kabe'yi tavaf etmedikçe ben de etmeyeceğim dediler. Bunun üzerine çok kızdılar.
Sai murna suke ta yi.
Hazreti Osman'ı tutukladılar. Ve şehit haberini hemen buraya ulaştırdılar.
Shi ne ba shi dai ga gurin a taƙaice, kuma shi ne irin masallacin
Peygamber Efendimiz o kadar çok üzüldü ki burada bir ağaç vardı.
Mustapha.
Rıdvan ağacı,
wanda
Mustapha.
Semura ağacı.
da gwamnatin nan za su rushe su gina sabon nan, Sarki Fahad ya ce a'a, gara a bar su saboda tarihi.
Rıdvan biatının yapıldığı bu mekanda yıllar sonra Hazreti Ömer zamanında kazmaya başladılar ve o ağacı Hazreti Ömer kestirdi.
To ya yi wa gaskiya wannan guraren ya musu dai abin da ya kamata, shi yasa aka gina wani masallacin a kusa da gun.
Ecdadımız buraya cami yaptı. İşte bakın bu cami burada. Sonra yıkıldı. Tekrar yeni bir cami burada meydana girdi.
Kuma wannan hanyar daga Jidda har Makka, yanzu wanda ya bi hanyar nan ya miƙe zuwa Jidda.
İşte burada hanımlar ve erkekler olmak üzere yaklaşık 1400 sahabeyi topladı.
To da ita ce ma hanyar da ake zuwa Jidda, wanda suka yi Usmanan suka yi haji tun da ɗin nan, to mai yawa daga nan suka shiga.
Ölümüne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ölümüne.
Mu dai ba mu sai dai daga baya mu sabuwar ce muke ta amfani da ita.
Artık savaş için gelmemişsiniz. Müsaade yok. Hadi kalkalım. Var mısınız dedi. Bütün sahabe sıraya girdi. Ya Resulallah, sen ki ölümüne diyorsun, ölümüne.
Subhanallah. To ina ga saboda
Gurbin bishiyar da take aka mai da masallaci a wajen?
Bunu biliyorlar Mu'te'den, Hazreti Ve bunlar yola çıkıyorlar o gittiğimiz yere.
a'a, ita bishiyar gaskiya ba san da take ba, amma area nan take. Eh, a area nan take, sai dai kuma takamaimai ina suke ba sani ba.
Ve bunu hemen Hazreti Osman'ı çıkartıyorlar. Ve Süheyl bin Amr başkanlığında heyeti de gönderiyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Süheyl bin Amr'ı gördü.
A darasin da nake so, kun ga mun je duk muna ta walwala. A lokacin da wannan bata same mu ba, mu ji abin da suka ji ba. Da a yanzu ne da cikinmu ba wanda zai iya wannan, sai dai kuka, sai dai kuka. Amma a lokacin labari muke ji, kamar ƙarfe ne sanyi ƙalau, bayan da za ka iya ƙera shi. In kana so ka ƙera shi, to sai ka sa shi a wuta a ziga-zigi, an sa shi a doke shi sai ya ƙera yadda ake so. To wa'yanda za mu yi tafiyan nan haka ta faru a ayarinmu da sauran. To yanzu Allah ya samu a cikin ziga-ziginsa an ƙera mu, mun ji inda suka ji, mun ji inda suka ji. Da za mu koma gurin ba za mu yi irin yadda muka yi da ba. Da hankalinmu kwance kawai labari muke ji, bai taɓa mu ba. A nan muka gano abin da aka yi. Annaba sun abin da iji a mazauninsa na jagora, a mazauninsa ɗannan Maka, a mazauninsa na ‘yan uwansa, a mazauninsa na Rasulullahi. Allah bai gaya masa za a hana shi ba, yi masa shiru ya ƙyale shi. Sannan ya haƙura ya dawo. Shekara za a koma, amma aka ce kwana uku kaɗai aka ba shi dama ya yi, kuma kai ya tafi da makami na yaƙi. Amma da ya tashi ya tafi da kayan yaƙin, da kibau da masu da komai da komai aka ɗaɗɗaura. Yana baya ya tura Muhammadu ɗan Masalama ta yi shiga garin Maka da su. Suka gani hankalinsu ya tashi, suka naɗo wakilai, suka ce mu taɓa saninka da saba alkawari ba, ya muka ga wannan? Ya ce ban saba ba. Kuna kan abin da muke bara? Suka ce muna gaishe. To za a fidda su saboda hannun kafiri na sani. In kuka canja sai amfani da wannan in yaƙe ku, ba zan tawo hannuna haka kurin ba ku canja ku cuci mutane. Haka jagoranci yake. To wannan shine abin da zan ƙara magana a kansa, shine wato abin mamaki. Sayyid Qutb A cikin rahimahullah, a cikin tafsirin sa fi zilalul Qur'an, ya bi wannan abin da ya faru gabaki ɗaya, ya bi ayar kaf surar hibita, sai ya gane wannan abin da ya faru da ayoyin da suka sauka da yadda Annabi alaihi musu jagoranci suka dawo gida Madina a cikin damuwa, da irin ban haƙuri da Allah ya musu, ya faɗi cewa ya yarda da su, ya yarda mubaya'ar da suka yi yadda lahi fauqa aidihim. Sannan aka kuma yi musu alƙawari, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqi la tarkulunna al masjidal harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Aka ba su wannan fa'alimin ma lam ta'lamu faja'ala min duni zalika fatahan qariba. Sai ta an ce Suhaila dan aure bai da Rasulullahi ba ne, sai ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. In mana bai da ko ga shaida Allah ya yi karu, wallahi shaida Allah ce sama da ta kowa, ku yi haƙuri. To sai da kudu ya ce wa uhawilu ana aisha ma'ahum lahazatin fi hadal miharjan al-ulwi allazi ashu fi. Ina ƙoƙari in rayu tare da su na wannan lahazati din dan lokacin da suka rayu daga Hudaybiya zuwa Madina har a wannan aya ta saukan, rayu da su fi hadal mihrajan, a wannan taro da ayari al-ulwi maɗaukaki allazi ashu fihi, wanda suka rayu a ciki. Sai ce walakin annali bashari lam yahdur fi hadha al-mihrjan an yatazawwaqahu illa min ba'id. Yace ya ne santa gabawa kowane irin mutum ne da bai halarci wannan taron ba ya ɗanɗaniya suka ji, sai dai daga nesa ya ji kawai labari. Amma sai ya ce Allahumma illa man yukrimuhu Allahu ikramahu, bai toshe hanya ba, duk wanda iso al'umma zai girmama shi irin wannan, fa yuqarribu lahul ba'ida, sai kusanto musu wannan sa ɗanɗana, to shi Allah ya mana. Haka ya rubuta. Ne mamaki na karanta na ga wannan zurfin karatu da ikalla wanda ya ce ya so a ce yana ciki, ya ce amma wanda duk ba raye da su ba ba zai san me suka yi, sai dai Allah kuma kai karamcin sana da yawa, wanda iso sai ya masa wannan girmamawar, sai kusanto masa da abin ya ɗanɗana kamar da suka ɗanɗana. Sai ce fallahumma innaka ta'lamu annani atadallu li hadha zadil Farid. Allah ka sani ina ta hankoro, ina fatan a ce wannan abin da bayan Allah suka samu ni ma na samu. To mu alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ba mu taba zamanin Allah zai mana wannan alfarma ba, amma gashi ya mana. Saboda mun gode Allah subhanahu wataala, kuma muna roƙonsa yanda abin ya zama a can fatahin alheri ya samu, to alheri ne zai biyo bayan abin da muke. Shi yasa na ce kar a zargi kowa, kar a zargi kowa. Gwamnatin Saudiya ba laifin da ta yi. Lokacin da annaba sai doshi Hudaybiyar a raƙumin, sai da ta rukusa. Sabai suka ce haba atin naqa, sai ce lam yakun min adatiha, ya ce habasa ha habisul fil, wanda ya hana giwa zuwa maka shi dai ka dakatar da ita. To Allah ne yakan yi irin wannan da hikima irin tasa. To ibtila'i a jarrabe ka abu ɗaya ne, shi ma'anar ibtila'i jarraba shine a ɗora ka akan a sa ka a cikin wani ziri na rayuwa amma baka sanya za a ƙare ba, shine ibtila'i. A sa ka a wani ziri na rayuwa baka san ƙarshen sa ba, ya za a ƙare da shi, shine ibtila'i. In Allah ya ba mutum ɗa, jarraba shi, bai san za su ƙare da ɗan ba. In ya ba shi mace aure bai san za su ƙare ba. In ya ba shi muƙami bai san za su ƙare ba. In ya ba shi dukiya bai san za su ƙare ba. In ya ɗora masa talauci bai san za su ƙare ba. To shine ibtila. Saboda me? Kai bawan jahili ne kuma makawo, amma wanda ya ɗora wannan alimu ne, hakimu ne. Wannan da imana jarraba mi ba mu san aƙibar abun ba, shi ya sani. To a aƙibar in Allah yadda alheri ce, kowa sai ya ce gara da aka yi haka. Bayan mun ga irin abin da ya faru a Hudaybiya na irin ƙoƙarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Da rarrashin mutan Maka don su bar shi da sabbin ruwan da lalayin su shiga Maka ai umra, abin ya kiwa, kuma abin ya kare da yin sulhu. Daga cikin sharaɗan sulhun kuma aka shigar da san zuciya da zalunci wanda zai zama ga a ɓangaren musulmi, kuma Annabi alaihi ya karɓi haka, suka kuma haƙura suka koma Madina sai sabo sai shekara ta zo. To abubuwan da suke ko suka samu Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah ya ajiye mana ne mu musulmi ya zame mana darasi, ya zame mana ban haƙuri. Irin abin da ya faru a wannan karan na hana mutane zuwa umra, bayan da sun gama sun karɓi boarding pass za su yi awo aka soke, akwai damuwa ƙwarai. To abin da nake so na ji hankalinmu, bayan mun koyi darasi a wancan na Hudaybiya ɗin nan, to sai kuma yi ƙoƙari mu miƙa wa Allah lamarin. Idan mutum ya miƙa wa Allah lamari, to ba shi da sauran tunani, ba shi da ra'ayi kuma. In ka ce ka bar wa Allah al'amari, to kar a zuciyarka ka dinga auna ko ta kaza ko ta kaza. In ka ka bar masa ba, in ka bar masa sai ka zama angalala, sai dai inda aka yi da kai, ko so ɗaya ba za ka ɗarsa a ranka ga yadda abin zai warware ba. To Allah ya ga haka. Amma muddar a zuciyarka akwai wani tunani, to ba bar masa kai ba. To wani abin da nake jin hankalinmu kenan, da wanda wannan abin ya shafa da wanda daga baya za su tafi, kowa ya bar wa Allah al'amarin kuma ya cire tunaninsa da ra'ayinsa daga ciki, kawai ya bar wa Allah ɗin, duk yanda iso ya yi shi kenan. Sannan na biyu, ina jin hankalinmu akan a daina tattauna maganganu haka barkatai, kowa ya dinga faɗar kalmomin da suka zo masa a baki domin haɗarin yin kalma. Sannan social media da za ka ga ana ta sakin abu, wani ya sauti ya saki, wani ya rubuta ya ce yana ganin kaza, yana ganin kaza, shi ma ana jan hankali musulmi masu hankali bai kamata su yi haka ba. A dai bar wa Allah kawai abin da za a yi addu'a. Yin abu ya taho na musifa, a roƙi Allah iyaye, shi kenan abin da ya kamata a yi. Wannan ita ce nasiha wadda nake wa kaina da kuma 'yan uwana musulmi akan wannan al'amari da ya faru, da kuma duk wani abu da ya taso na rayuwa. Haka ya kamata mu miƙa wa Allah ko mu roƙe shi ko mu ja bakin mu mai shiru mu ga kuma ya zai yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.